Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A yayin da malaman addinin Musulunci a ƙasar Najeriya suke ci gaba da fitowa suna yin tsokaci akan zanga-zanga da ake sa ran za a fara a ƙarshen wannan wata da muke ciki a Najeriya, sakamakon matsi rayuwa da tsadar rayuwa da rashin zaman lafiya da ake samu a wasu sassa daban-daban na Najeriya, musamman a wasu garuruwa a arewacin Najeriya, wanda abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, abu ya ci tura, da malaman addinin Musulunci wasu suke tafi akan fatawar cewa yin zanga-zanga haramun ne, bai kamata a yi wannan zanga-zanga ba. Da wani ɓangaren wasu daga cikin malamai suke ci gaba da nuna cewa yin zanga-zanga ya halatta a yi zanga-zanga matuƙar za a yi shi ba tare da an taɓa dukiyar kowa ba. Zuwa yanzu shahararren malamin addinin Musuluncin nan, matashin malami kuma malam ɗan malam, wato Sayyidi Naziru Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ya ƙara fitowa a karo na biyu inda ya tabbatar da duniya cewa lallai fa yin zanga-zangan nan fa ya halatta, asali ma annabawa da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi zanga-zangan nan. Insha Allahu ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV, inda sai don haɗa ku da Sayyidi Naziru don jin cikakken hujjojinsa da yake nuna cewa lallai zanga-zanga ya halatta addinin Musulunci saboda annabawa da sahabbai sun yi. Saboda haka kowa ya fito ya yi zanga-zangan nan, su ma insha Allah ya kai mu ranar za a fito a yi da su. Amma insha Allahu ga Sayyidi Naziru, a yi sauraro da kallo lafiya.
Kowa ya fito, mu ma za mu fita. Annabawan Allah gaba ɗayansu sun yi zanga-zanga domin nuna ƙiyayyensu ga zalunci. Annabi Shu'aibu ya yi zanga-zanga, ya nuna cewa baya goyon bayan a rinka toye mudu, wala tanqusul mikyala wal mizan. Annabi Musa ya yi, dukkan annabawan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi Allah wadai da zaluncin da ake a zamanin jahiliya na kama karya, na binne mata da ransu, na zalunci, na yaƙi da bautan gumaka. Suka nemi su bashi cin hanci, suka ce za su bashi kuɗi, su tara masa kuɗi ya fi kowa kuɗi, ko su naɗa shi sarkinsu, ko su aura mishi 'yan mata, duka ya ƙi yadda. Haka duk annabawa sun yi yaƙi da zalunci, sun nuna ƙyama ga zalunci. Kuma akwai waɗanda sun yi shiru ana zalunci, Allah ya yi Allah wadai da su a Ƙur'ani, ya ce kanu la yatana hauna an munkarin fa'alu. Su ba su yi laifi ba, amma ana yi sun yi shiru, yin shirun ma ya zama laifi. Don haka dukkan annabawa ma 'yan zanga-zanga ne. Sayyidina Husaini ya yi zanga-zanga, Nana Aisha ta yi zanga-zanga, Mu'awiya ya yi zanga-zanga. Don haka duka wannan ana yi ne har da tawaye masu kai. Don haka duk wannan ana yi ne saboda a ga an tabbatar da gaskiya, an kauda zalunci, saboda a kawo gyara. Domin in ka ji malami yana cewa ba kyau zanga-zanga haramun ne, a yana ganin akwai masu shiga rigan 'yan zanga-zanga su yi wasu barna. To don haka sai suke ganin a jira sai lokacin zaɓe ya zo sai a canza gwamnati. Amma kuma in aka tsara abin ya zamo daga kowane lokal gamma akwai jagorori kuma suna ba wa mutane lambobi, an san juna, to in Allah yadda ba za a samu barnan da ake tsoro ba. Sai dai a kiyaye banda fita da makami, banda daga tutan wata jam'iyya, banda fasa shagon wani, banda fasa abubuwan gwamnati irin su transformer da fasa ma'aikatun gwamnati. Duka wannan ba daidai ba ne. Don haka a kiyaye, idan an ga wasu ɓata gari sun zo, a samu wasu a wajen matasa su kama su, su daddanne su, a ja su gefe, kada a yi hargitsi a tada husuma. Allah ya bada sa'a, mu ma za mu fita insha Allah.
Alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren matashin malamin addinin Musulunci kuma malam ɗan malam kenan, wato Sayyidi Naziru Sheikh Dahiru Usman Bauchi, a yayin da ya fito yake bayyana wa duniya lallai wannan zanga-zanga da ake cewa wasu daga cikin malamai suke cewa haramun ne kada a yi, to fa zanga-zanga annabawa da sahabbai sun yi. Da Sayyidi Naziru ya bayyana cewa matuƙar za a yi yaƙi da zaluncin da ake wa al'umma, a fito a yi zanga-zanga cikin lumana ba tare da an yi sace-sace, an fasa, an taɓa dukiyar kowa ba, to wannan abu ne mai kyau a fito a yi shi don a yi yaƙi da zaluncin da ake wa al'umma. An ji yacca Sayyidi Naziru ya ƙarfafa al'umma da cewa lallai a fito zanga-zangan nan, su ma za su fito, ba za a bar su a baya ba. Inda wannan za mu iya cewa raddi ne ga wasu daga cikin malamai kamar irin su Sheikh Kabiru Gombe, su Malam Ibrahim Daurawa, a game da yacce suke da sauran malamai da dama waɗanda suka fito suka nuna cewa yin zanga-zangan nan haramun ne, babu shi a addinin Musulunci da dai sauransu. To Allah Ubangiji ya ba Najeriya lafiya da zama lafiya. Allah Ubangiji ya yaye wa Najeriya wannan hali na tsadar rayuwa da kuncin rayuwa da ake ciki, amin. Allah ya kawo mafita. Allah Ubangiji, da halin rashin zaman lafiya da ake ciki a wasu sassa daban-daban na Najeriya, Allah Ubangiji ka kawo mana ɗauki, amin. Kuma Allah Ubangiji, dukkanin ƙasashen musulmi, ya Ubangiji ka ba su lafiya da zama lafiya da yalwar rayuwa, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.